Idan za ka yi sallah a tsaye, ana son ƙafafunka su fuskanci alƙibla haka, kuma ana son ka buɗe ƙafafunka daidai kaurin jikinka, kar ka matse su haka. Akwai wanda zai sallah sai haka, sai ya matse. Akwai wanda ma a matse ma yake haɗa su, yake haɗe su. Wasu na ce sallar mace wai a matse, a haɗe. Wannan babu bambanci tsakanin sallar mace da sallar namiji. Duk dai mutum ya tsaya ne ya ɗebi dai inda yake tsammanin kaurin jikinsa. Ba a son mutum ya haka, ya buɗe ƙafafunsa, kuma ba a son mutum ya lanƙwasa su haka. Akwai masu sallah haka, a lanƙwashe ƙafafun sun buɗe. Akwai kuma wanda yake a ƙoƙarin wato ya gyara sahu, idan na kusa da shi bai miƙe ƙafa ba, sai ta kai ga shi kuma ya zo ya yi haka. Muna gani? To akwai wanda shi kuma zai kai ga yin haka. Saboda haka idan mutum bai miƙar da ƙafa ba kusa da kai, to kai kuma kar ka ɓata naka tsayuwan. Kai baka yi daidai ba, shi ma bai yi daidai ba. Saboda haka abin da yake daidai shine a ɗiba daidai kaurin jiki kuma a fuskanci wato alƙibla, su fuskanci alƙibla. Wannan shine abin da ake so. Abu na ƙarshe a cikin darasinmu na yau shine sutura. Sutura shine ma'anan wani abu da zaka sa a gabanka. Ba a son mutum ya wuce gabanka idan ka sanya sutura. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mutum zai sallah ya sanya sutura, ma'anan wani abu da ya sa a gaba. Misalin wannan kujera ta zame maka sutura idan za ka yi sallah. Yanzu a ce babu, za ka yi sallah sai ka sa wannan kujerar sai ta maka sutura. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nisanta da sutura, daga sutura da inda yake tsayawa ana samun kamu 3 ne. Misalin masallacin nan dama mun auna akan wannan kamu 3 ɗin. Misalin gashi, kun ga kamu 1, kamu 2, kamu 3, ko? To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsayuwan sallah. To sai ya tsaya a nan, to tsakaninsa da sutura kamu 3. Don lokacin da ya sujada, zai sujada a kamu 2 da rabi, ba zai kai kamu 3 ɗin ba. Akwai ɗan gurin da zai rage. Misali, ya yi sujada haka, to kun ga akwai abin da ya rage daga nan gaba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan za ka yi sallah ka sanya sutura. Malamai suka ce sutura ya zamanto abu ne wanda yake da ɗan tudu, ko ya dai a ce ya kai tsawon kan mashi, ya kai kamar haka, abin da wani zai iya gani, kuma ya zamanto abu ne mai tsafta, kuma ya zamanto abu ne wanda baya motsi. To sai ka tsaya nan ka yi sutura. Duk da haka idan mutum ya zo zai wuce, zo ka wuce. Idan mutum ya zo zai wuce, misalin a ce ko bai gani ba, to sai ka sa masa hannu haka. Sai ka sa masa hannu, sai koma baya. Amma in ya bi ta gaban sutura, to wannan babu ruwanka da shi. Amma idan mutum ya zo zai wuce, kuma sannan sai ka yi ƙoƙarin tare shi, ya ƙi tsayawa, to manzo Allah ce ka ture shi da ƙarfi, kar ka bari ya wuce. Amma idan dabba ce za ta wuce, ita ba hannu za ka sa mata ba, ita gaba za ka yiwo, ta bi ta bayanka sai ka dawo. Don ita ba hankali ne da ita da za ta gane cewa ka dakatar da ita ba. Abu na ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gargaɗi ga masu wucewa gaban mai sallah. Mai wucewa gaban mai sallah, ya ce gara mutum ya tsaya tsayuwa 40 ya fi masa akan zunubin da zai ɗauka in ya wuce tsakanin mutum da sutura ɗinsa. Da wannan ne muke kiran jama'a masu gaggawan fita masallaci, kun idar da sallah, Waɗansu ba su idar ba, kuna keta sahu akan za ku wuce. Idan an idar da sallah, to wanda bai cika sallah ba fa, suturarsa yanzu ba liman ne suturarsa ba. Suturarsa zai zama shine wannan layi na cikin masallaci. Wannan layin da ake a cikin masallaci shine suturarsa. Da haka ba za ka ci za ka wuce ta gaban shi ba. Manzo Allah sama ce da ka wuce ta gabansa gara ka tsayuwa 40. Malamai suka ce kwana 40 ake nufi, ko wata 40, ko shekara 40, duk dai koma minti 40 ne. Da ka wuce ta gabansa ka ɗauki zunubi, to gara ka tsayawa ka jira shi ko da na minti 40 ne. Da haka muna kira ga irin wannan masu keta mutane ana sallah, su ba su gama cika sallah su ba, da su yi hattara, su dinga dakatawa ko kuma su samu wata hanya daban inda ba za su ɗauki zunubi ba, sai su bi sai su wuce. To muna fatan Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya amfanar da mu da wannan darasi kuma ya sake haɗa mu a lokacinmu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.